Shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan ware naira biliyan 22.15 a kasafin kuɗin shekarar 2026 domin ginawa da gyara fadojin sarakunan gargajiya guda 106 a faɗin ƙasa Najeriya.
Ita gwamnatin tarayya tana yunkurin ware waɗansu maƙudan biliyoyi domin ba wa sarakunan gargajiya da kuma malamai, musamman na arewacin Najeriya, toshiyar baki domin su yi musu aiki a kakar zaɓe ta shekara ta 2027. Kuma biri ya soye kama da mutum, 'yar manuniya na ƙoƙarin nunawa.
Sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya ce halaccin da ya yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi ya bashi takarar sanatan da ya yi.
Ni alfarmar da ne masa a siyasance ta fi ƙarfin bani takarar sanata da yi. Wannan is on record, duk Kano ta sani. Zan faɗa maka yanzu, kowa ya san ni ne national chairman na CPC. Ni na kafa ta, ni na naɗa wani shugaba, sannan structure Kano ni na yi ta a lokacin da na zo ina CPC ɗin nan.
Jam'iyyar NDC ta ƙudiri aniyar kafa kwamitin bincike don gano gaskiya kan sahihancin takardun karatun ɗan takarar gwamna da mataimakinsa a Kano. Biyo bayan zargin cewa bayanan karatun nasu akwai tsumbure da lallaɓo kura da fatar akuya.
Akwai kwamitin da na ce shi Usaini Isa mai riƙe kafa na bincike wanda za a tabbatar da sahihancin wannan labarin. Akwai kuma kwamiti da zan naɗa daga nan zone shi ma wanda za su yi nasu binciken don a tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Domin ba mu ba za mu daidaita da Kwankwasa ba da Kwankwasiya. Yaran nan yan Kwankwasiya sun riga sun yi fana'i da shi Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, da abin da ice shi za a yi, ni kuma ba zan iya yin wannan ba. Daga ƙarshe sai aka waye gari shugabancin ma sai aka buƙaci ma shi Usaini shi kansa ba za a bashi ba.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Malam Ibrahim Shekarau, na tambayi Malam Ilalu, ya ce ba zai ci ba. Na tambayi Kanari, ya ce ba zai ci ba. Na tambayi Sanda da bata duka bata zunguri, ta ce ba zai ci ba. Ba ta farkin lissafin 2 plus 2 ba.
Duka ta cikin shirin Baja Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wada ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baja Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ware naira biliyan 22.15 a kasafin kuɗin shekarar 2026 domin ginawa da gyara fadojin sarakunan gargajiya guda 116. Atiku ya bayyana ware kuɗin a matsayin abin da ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya. Yana mai cewa alhakin kula da fadojin sarakunan gargajiya ya rataye ne akan gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, ba wai gwamnatin tarayya ba. A cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan hulɗa da jama'a Frank Shaibu ya fitar, Atiku ya kuma tambayi gwamnatin tarayya dalilin da yasa ba a bayyana sunayen fadojin ba, wuraren da suke da kuma waɗanda za su amfana da wancan aiki. Atiku ya kuma yi zargin cewa rashin bayyana cikakkun bayanai kan ayyukan da cewa yana iya haifar da shakku kan yadda za a kashe kuɗin jama'a, yana kuma mai kira ga fadar shugaban ƙasa da sauran hukumomin da abin ya shafa su bayyana cikakken bayani kan ayyuka 106. Sai dai Atiku ya jaddada cewa kalaman nasa ba su shafi mutuncin sarakunan gargajiya ba, yana mai cewa ya kamata a girmama su ba tare da amfani da sunayensu ba wajen tabbatar da abin da ya kira kasafin kuɗin da ba shi da cikakken bayani ba. Atiku ya kuma ƙara da cewa bitalmanin ƙasa Najeriya ba wai mallakin wani mutum kaɗai ba ne, kuma dokar kasafin kuɗi bata baiwa kowace gwamnati damar kaucewa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya ba. Kan wannan lamari ga mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Comrade Bello Basi Fagge.
To babu shakka wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne matuƙa gaya a ce gwamnatin tarayya a daidai lokacin da take kukan rashin kuɗi a cikin ƙasa tare da janye musu tallafi iri-iri kala-kala, a daidai wannan lokacin kuma ta ware waɗannan maƙudan kuɗaɗe ta yi aikin da bai rataya a kanta ba. Sanin kowa ne, duk wanda yake bibi al'amuran yau da kullum a ƙasar nan ya san cewa gwamnatin jiha da kuma wani ɓangare na ƙananan hukumomi shine yake ɗaukan ɗawainiyar waɗannan sarakunan gargajiya. Ba su da alaƙa ta kusa ta wuta nesa.
Da ita gwamnatin tarayya. To kaga abun mamaki ne a ce an ware waɗannan ma'udan kuɗaɗe kawai don gyara fadojin waɗannan sarakuna. Abu na biyu, daman akwai zarge-zarge da wasu mutane a baya suka yi na cewa ita gwamnatin tarayya tana yunkurin ware waɗansu ma'udan biliyoyi domin ba wa sarakunan gargajiya da kuma malamai, musamman na arewacin Najeriya, toshiyar baki domin su yi musu aiki a kakar zaɓe ta shekara ta 2027. Kuma biri ya soye kama da mutum, 'yar manuniya na ƙoƙarin nunawa sakamakon fidda waɗannan kuɗaɗe da aka yi. Muna jan hankali ga gwamnatin tarayya, ya kamata duk abin da za ta yi ta rinka taunawa tana cizawa, ta gane cewa yanzu a ƙarni na 21 ake, mutane suna fahimta suna ganewa. Su kuma 'yan ƙasa ya kamata su rinka aiki da hankali, su fahimci duk gwamnatin da bata ta tasu take kashe kuɗi a banza a daidai lokacin da take azabtar da su tana kukan ba kuɗi, to ya kamata a ce sun ɗauki mataki, musamman in zaɓe ya zo.
Comrade Bello Basi Fagge kenan, mai nazari kan al'amuran yau da kullum a faɗin ƙasa Najeriya. To wannan kenan. Tun bayan takaddama da ta kaure tsakanin sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, da tsohon gwamnan Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau ma dai Hanga ya ce halaccin da ya yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi darajar kujerar sanata da ya bashi sau dubu. Wanda wannan furuci na Sanata Hanga ya sake jawo hankalin masu bibiyar siyasar Najeriya, inda ya bayyana cewa alherin da ya yi wa jagora Kwankwaso ya fi daraja a gare shi fiye da bashi mukamin sanata.
Ni alfarmar da ne masa a siyasance ta fi ƙarfin bani takarar sanata da yi. Wannan is record, duk Kano ta sani. Zan faɗa maka yanzu, kowa ya san ni ne national chairman na CPC, ni na kafa ta, ni na naɗa duk wani shugaba, sannan structure Kano ni na yi ta. A lokacin da na zo ina CPC ɗin nan, ina so zan takarar gwamna, wa'yansu shugabanni suka ce ba su yadda in yi takara ba saboda ni na naɗa shugabancin, in an zo za a yi zaɓe za su zaɓe ni. Suna cewa wai ba adalci. To su ne wannan rashin adalci ne ban ji daɗin sa da ɗauri rigima. A lokacin Kwankwaso ya je shekara 8 baya kan kujerarsa, ya dawo yana so ya takara. Shekaru ne gwamna da ƙarfin gwamnati da ƙarfinsa, ya shekara 8 yana mulki, kuma kowa san irin mulkin da shekaru ya yi, ya buɗa mutane sun samu alheri da ƙarfinsa a lokacin ya sa ta kai za a yi. Kwankwaso ba da chance lokacin, in aka ƙyale shi da shekaru tafiyar ruwa sai da shi. A lokacin da ne fushi, an tsaye da Janar Lawal Jafar Isa as against ni takarata, na ce ba zan ba, na janye shugabannin nan. Kwankwaso ya zo ya same ni, dan Allah dan Annabi zo in taimaka masa. Da shi da Ganduje, Murtala Zainawa shi tuƙo sa mota da ƙarfe 1 dare suka zo gidana, muka zauna. Abin da ya kawo shi, dan Allah dan Annabi mu taimaka musu, mun haɗa ba su haɗin kai mu tafi, za mu raba gwamnati. Wannan kalmar ita ce, saboda ƙarfin CPC lokacin da ƙarfin Kano, za mu raba gwamnati, a rubuta a yanzu a yi rubutu. Na ce a'a, na amince da kai, kai adali ne, ba zan yi rubutu da kai ba. In muka yi alkawari aka riƙe amana, aka ce shi kenan. Ce to yanzu ya za a yi? Na ce ka turo mutanen ka mu zauna da su da mutane na, a yi tsarin yadda za su je su yi aiki tare. Da shi da Ganduje muka yi wannan. Washe gari ya turo Abdullahi Abbas da Gandojan da Rabi'u Suleiman Bichi da one other person, suka zo muka zauna a ofis ina. Na ce musu to zan tara ciyamomi su dawo local government 44 na Kano, su zo haɗa su da su, su haɗa su da mutanen su a jiya aiki. Suka dawo, na haɗa ciyamomin nan, suka zo mana da miliyan 3 cewa ga shi a ba ciyamomin da ƙananan hukumar nan kuɗin ma da kamata a ba su bai cika wani a juna cika musu. A lokacin aka zauna da su, aka haɗa su da shugabanni na PDP na Kwankwaso lokacin, suka tafi su local government suka aiki. Duk wani abu da taso na rigimar kuɗi daga ɓangaren da wannan mutane na ne suke magana, ni zan bayar. Shi kansa tun daga safe, billahi lazi la ilaha illa huwa, har dare yayi, in an samu matsala can sai mun waya, ce sanata waje kaza akwai matsala kaza, sanata a waje kaza. Muna ta ƙoƙari, muna ƙoƙari har magariba last call da yawan nace ya excellency, kwantar da hankalinka, an ci zaɓe, alhamdulillah, sai dai man kai da kyar. Saboda ina monitoring, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan haka muke Da shi ai zai ji wannan hira.
Da Kwankwaso.
Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, sanatan Kano ta tsakiya. Shi kuwa mataimakin shugaban jam'iyyar NDC na shiya arewa maso yamma, Alhaji Muhammadu Rabi'u Sabo Bakin Zuwo, a yayin tattaunawarsa da Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano, ya ce zargin rashin hancin takardu da Shehu Yusuf Kura ya yi wa 'yan takarar jam'iyyar su ba abin wasa ba ne, a don haka dole su kafa kwamitin bincike domin gano gaskiya tare da ɗaukar matakin da ya dace.
Tunaninmu dan uwa ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma irin wayannan bincike da ya je ya yi a irin wannan bayani da ya je ya kyautata mana ya a matsayin mu na shugabannin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya.
Kuma musamman ni a gare ni da yake abin da ya shafi zone ɗina ne kuma jiha ta ce. To wannan bincike da ya yi kyau, idan kuma haka ne to kaga ai akwai rina a kaba. Amma daga jin wannan abu tun jiya da na ji wannan abu, na ba da umarni nan take cewa Usaini Isa Mai Riga a matsayinsa na ciyaman na jihar Kano ya yi mana bincike cikin gaggawa don a tabbatar mana sahihancin abin. Idan har haka ya tabbata, to akwai kuma mataki na gaggawa da ya kamata mu ɗauka dangane da abin da muke gudun kada zai same mu bayan an ci zaɓe.
To wannan yana nufin tun farko kenan ba ku bincika sahihancin takardun karatunsu ba kuka ba su tikitin takara?
Gaskiya ne ba mu bincika ba. Dalilin da yasa ba mu bincika ba saboda Kwankwaso ne ya kawo su. Shi kuma Kwankwaso da ya kawo su muna girmama shi, mun tabbatar da cewa ba zai kawo mana abin da ba mai kyau ba. Daga lokacin kuma da muka fahimci abin ba mai kyau bane, to mu za mu kawo mai kyau.
Ma'ana canja 'yan takara za ku yi kenan idan har abin ya tabbata gaskiya, duk da cewa a dokar Najeriya ba laifi bane yanzu idan mutum ya yi amfani da takardun bogi ya tsaya zaɓe?
To ai dan uwa, zancen canja dan takara ko rashin canja dan takara ma bai taso ba. Dalili kamar yadda na gaya maka, komai gaggawa dai ai a bari kwamiti da na sa Mai Riga ya kafa, kwamitoci guda biyu ne. Akwai kwamitin da na ce shi Usaini Isa Mai Riga ya kafa na bincike wanda za a tabbatar da sahihancin wannan labarin. Akwai kuma kwamiti da zan nada daga nan zone shi ma wanda za su yi nasu binciken don a tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To in ka samu report na waɗannan kwamitoci guda biyu, a nan ne za ka ce ga irin hukuncin da za ka zo ka yanke. Amma yanzu ba ka ce ka kafa kwamiti, kuma bayan mun zo mun kafa kwamitoci guda biyu da na jiha da na zone, kuma kwamitocin nan ma ba su ma fara aiki ba, ina jin an jima za su fara aiki ko gobe za su fara aiki. To kamun ma a ce su kwamitocin da ka kafa guda biyu ba su fara aiki ba, balle a ce sun gama aiki, kuma sai ka ce ga hukuncin da za ka yi, ai ba abu ne na gaggawa ba. Kai ka san akwai hukunci guda biyu, akwai hukuncin da na yadda, akwai da hukuncin kuma naki. Duk wanda ta kama kuma a ciki za mu yi amfani da. Idan report ɗin da kwamiti muka naɗa na zone da na jiha ya kawo mana cewa akwai kurakurai a na gyare-gyare, to sai mu ce mun ki a sake, mun ki a gyara. Idan kuma kwamitin da aka zo muka naɗa guda biyu suka kawo mana report cewa wannan zance magana zancen banza ne, shaci faɗi ne, nan kuma nan take za mu zo mu ƙara wa su 'yan takara ƙarfi, mu ƙara ba su goyon baya, mu ƙara buɗe duk wata hanyar da za mu zan cewa in yi za a kai ga nasara, sai mu zo mu ci gaba da yi. Allah ya zo ya ba mu nasara, mu koma gefe mu musu addu'ar kuma Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya sa kuma su yi mulki na adalci. Amma baka gama bincike baka ce za ka yi hukunci, ai zai zama ba zalunci. Saboda haka za mu yi hukunci na naƙi, za mu yi hukunci na na yadda. Saboda haka sai abin da bincike ya nuna shine za mu ce to ga hukuncin da kowace jam'iyya ta ɗauka.
Alhaji Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar NDC na shiya Arewa maso yamma. Shi ma dai tsohon guda daga cikin jigajigan jam'iyyar NDC wanda a yanzu ya koma jam'iyyar APC kuma ake damawa da shi, Alhaji Idris Zago, ya yi wani takaitaccen bayani da kuma tabbatar da cewa shugabancin jam'iyyar NDC na Kano ba zai daidaita da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin haɗuwarsu tamkar haɗuwar wuta da ruwa ne.
Jam'iyyar NDC zahiri amini na, aboki na, dan uwana Alhaji Usaini Isa Mai Riga shine mutumin da ya kawo ta Kano. A kawo ta Kano kuma da yi a matsayinsa na shugaba a wannan lokacin, ni ne nake masa shugaban kwamitin yaɗa labarai na jam'iyya. Amma ya daga bisani sai aka wayi gari Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna sha'awarsa zai shigo jam'iyyar ta NDC. To tun a lokacin muka ga cewar mu shigowarsa a gurinmu ba za ta zame mana alheri ba, domin shi mutum ne mai aƙidar ɗauki ɗora, mutum ne mai aƙidar kama karya. Amma daga bisani da aka amince zai shigo jam'iyyar, ya ga cewar idan aka ce ga Usaini Mai Riga ga kuma Idris Ɗanzago, to ba da inda zai tsuguna, domin me ya san ba za mu bar shi yayi duk abin da yake so ba. Sai iga cewar to shi da ita a yadda yake nuna bukatarsa dama a bashi komai na jam'iyyar ya kawo 100%. To tun daga wannan lokacin ni na san Usaini Mai Riga ba jajirtacce ne, ba irin mutanen da za a yi musu ƙwace ba ne. Ya nemi shawarar ya za mu yi mu taho gaba da ce a'a Usaini sai dai kai ka je, domin ba mu ba za mu daidaita da Kwankwasa ba da Kwankwasiya. Yaran nan yan Kwankwasiya sun riga sun yi fana'i da shi Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, da abin da ice shi za a yi, ni kuma ba zan iya yin wannan ba. Daga ƙarshe sai aka waye gari shugabancin ma sai aka buƙaci ma shi Usaini shi kansa ba za a bashi ba.
Amma da yake Usain jajirtacce ne, ya tsaya tsayuwar daka, ya nuna ɗa namiji ne shi, kuma ya karɓi mandate ɗinsa a hannunsa, wanda mun san zai iya. Wannan ta haddasa ya zama shugaban jam'iyyar NDC a jihar Kano.
To amma wasu za su ce, Alhaji Idris Zago, tunda kun bar wannan jam'iyyar, kai kana ɗaya daga cikin jigajigai ma a jam'iyyar APC a jihar Kano, ku bar su su sha ruwa mana.
To mu ina ruwan mu yanzu? Amma da yake abu ne wanda aka ɗora a social media ya sai karaɗe duniya, duk gashi mun gani, kuma dama mun san za a yi fiye da haka.
Amma wasu za su yi zargin cewar ai kuna ta musu bulunkoto irin na siyasa ko kuma bulumbituwa ko kuma zagon ƙasa a cikin jam'iyyar har yanzu.
A dama ai abin da muke so mu baya faɗa duniya ne cewar Kwankwasiya babu ita, kuma babu ita. Tunda yanzu in ka kula, shi kansa mataimakin shugaban na ƙasa wanda yake wakiltar nan arewa, ai kaga yayi bidiyo ya faɗa cewar shi fa ba ɗan Kwankwasiya bane, shine Muhammadu Sabo Bakin Zuwo, ya ce shi ba ɗan Kwankwasiya bane ko ba zai zama ɗan Kwankwasiya ba. Duk da shi Usaini Isa Mai Riga ya yarda shi ɗan Kwankwasiya ne, kuma ya yarda zai yi Kwankwasiya, wannan ra'ayinsa ne, kuma mutum ne shi mai ra'ayi, kuma shi ba da wasa yake ba ce zai yi. Inda za a sha bamban da shi, ni na san ba zai yarda da irin wannan mulkin malaka'un na Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso ba, don komai ba, domin na san waye Kwankwaso, kuma na san wane ne Usaini Mai Riga.
Honorable Alhaji Idris Zago kenan, ɗan siyasa jihar Kano. Gefe guda kuwa, kan layin masu yabo, mu fara da kalaman matashi Abdullahi Ahmad Tadada da ke yabo ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ɗaukar sabbin malaman makaranta domin inganta ilimi, har ya ce gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tana kamanceceniya da ta Malam Ibrahim Shekarau da ta gabata.
Domin na yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna, domin a jiya ya ɗebi malaman makaranta tun daga higher education zuwa secondary zuwa primary masu ɗimbin yawa. To dama kullum muna faɗa, kwatankwacin gwamnatin gwamna Abba Kabir Yusuf kwatankwacin gwamnatin mai girma Sardaunan Kano ce, domin na farko kowa ya san gatan da mai girma Sardaunan Kano ya yi wa 'yan fansho a sanda yake gwamna, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf kowa ya ga yadda yake hidima akan 'yan fanshon nan, har ta kai ta ka a yau ma'aikaci yana so ya yi ritaya kafin gwamnatin Abba a ce ta kare shekara 8. To kaga tabbas abin da ya yi mai girma Sardauna, gwamnatin Sardauna ita ta gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Na biyu, mai girma Sardaunan Kano ya yi wa ilimi gata a sanda yake gwamna, domin me? Kowa ya sai da izo ya samu harkar ilimi da ƙarancin makarantu da ƙarancin malamai, amma bai sauka ba sai da ya ɗauki malaman makaranta sama da 13,000. To wannan ya tabbatar maka da cewa kamar yadda mai girma gwamna yake ta ƙoƙari shi ma wajen ɗaukar malaman nan, to kaga ta nan ma sun ƙara kamanceceniya da gwamnatin Sardauna. Na uku, idan muka kalli harkoki na samarwa da al'umma aikin yi, za mu ga kwatankwacin gwamnatin Injiniya Abba irin ta Sardauna ce, domin lokacin mai girma Sardaunan Kano an ba da tallafi kala-kala, domin a lokacin sa ne ma aka yi wani tsari na dogaro da Allah jari, wanda wannan dogaro da kai da aka yi a wannan lokaci ya sa matasanmu da yawa sun samu sana'o'i, kuma abin sha'awa, abin alfahari, har yau ba a manta da gwamnatin mai girma Sardaunan Kano ba. Ga kuma ƙari da irin abubuwan da ake yi, abubuwa da yawa da idan kai gwamnatin Abba tana yi sai ka ɗauka gwamnatin Sardauna ce.
Honorable Abdullahi Ahmad Tada da kenan daga gidan siyasar Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano. Haka dai abin yake na yabon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewa al'ummar Kano kullum riba suke kirgawa ba wai faɗuwa ba, irin ɗimbin ayyuka da yake wa al'ummar Kanan, a cewar Rabiu Eme ya kasai.
Kullum 'yan jihar Kano 'yar gari ba suke a wannan mulki mai albarka na Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Don ka ɗauka a nan kurkusa, mai girma gwamna ya empowerment na mata 50,000-50,000, local government 44, sama da mutum 5,000 da wani abu. Sannan mai girma gwamna ya dawo ya taro da 'yan akwati, akalla 'yan akwatin nan sun kai mutum 1,500 da wani abu. Ya ɗauko naira miliyan 100 ya basu, sannan ya kawo filaye, kowane mutum ɗaya za a ba shi fili guda ɗaya. Sannan mai girma gwamna a nan isa ke yin taro da mahauta, mai girma gwamna igwangwaje su da kayan aiki gaba ɗaya wanda ake harkar nan. Sannan mai girma gwamna ya masa alkawarin za a sai musu mashin wanda ake ɗaukan nama domin su dinga kaiwa, saƙonsu yana zuwa.
Amma duk ba a tuna da su ba sai da aka ga zaɓe ya taho wajen ganin gwamna yana neman ya maimaita a zaɓen shekarar 2027.
Ai kullum abin da muke faɗa, riba muke ƙirgawa, domin duk wanda yake jihar Kano, ko baƙo ne ya shigo jihar Kano, ya san a wancan mulkin da aka yi na baya da wannan, ya san Kano a shekara 2 zuwa 3 nan ta canja. Domin idan ka kalli titunan makaf, mutum ko makaho ne shi ya san cewa mai girma Abba Kabiru Yusuf da daddare ya sa fitilu, in ka ɗau hanya daga nan har inda za ka shiga gidanka.
Amma fa cikin birni kawai ake.
Wannan amma ba a taɓa karkara ba.
Baka zuwa karkara yanzu ko Geza wannan naje a satin nan, tunda na shiga Gezawa titunan ta manya ko ina sola ne. So da haka muna gaya maka, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, abin da al'umma suka zaɓe shi, ya yi aiki, ya kuma yin aiki, ya yi aiki, abin ma da bai alkawari ba mai girma gwamna yi shi.
Amma Gezawa ba tana Kano ta tsakiya ba? Me yasa ba za a taɓa na can karkara ba kamar irin su Tsanyawa?
Wa ya gaya maka? Na je Doguwa, ka je Tudun Wada, ka je Doguwa ka gani, dukkanin babban titin su wanda ya haɗa cikin gari akwai sola ɗin nan da mai girma gwamna ya sa.
Baya ga waɗannan kalamai na matashi Rabiu Eme ya kasai, mu je ga kalaman matashi Habibu Indabawa mai yangu-yangu da ke wani kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ina kira ga mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, duk da dai ma ma'aikatar da zan magana a kanta yanzu majalisar dokokin jihar Kano ta yi karatu a kanta, ta ma raba ta, ta canja mata fasali na aiki da na suna da na gudanarwa, shine ma'aikatar KNUPDA. Mai girma gwamna, ita wannan mata da aka kawo mata kwamiti, Hajiya Hauwa Tudun Wada, ni abin da na sani ka ɗauko ta ne saboda ƙwarewarta da jajircewarta. Kuma mai girma gwamna, kamar ta waƙar ka, kowa sirrin iza hasadan ya san a jihar Kano Hajiya Hauwa Tudun Wada ta yi abin da ya kamata, domin ta tsaya kai da fata wajen kare mutuntakarka da mutuntakar jihar Kano da mutuntakar al'ummar jihar Kano. Bata yadda an zo ana aikin titi an ci zarafin al'umma ko an wulaƙanta al'umma ba. Ni na sani a tarihin KNUPDA a jihar Kano, duk inda za a yi rusau ko wani abu sai kaga ana hayaniya, al'umma suna ihu. Amma ita da ta zo tana yin aikinta saboda dabaru na aiki da kwarewa da ta samu a Abuja, ta yi aikinta cikin salin alin, mai wasa da mijiji, kowa 'yan kallo lafiya, ita ma lafiya.
Amma ba ita nuna ƙarfin gwamnati take ba, hasali ma ana tunanin akwai zarge-zarge a cikin hukumar.
To wannan zarge-zargen shine nake gaya mai girma gwamna, kada yadda a naɗo masa malafa a zo a janyo masa da kudindini. Ba a yadda a raba mutum da masoyinsa. Mai girma gwamna, wannan bai Allah na farko ma dai ta riƙe amanar, na uku ta jajirce wajen aiki. Mai girma gwamna, tana taimakon 'yan jam'iyya wanda wannan gwamnatin da yawa idan ka ɗauki irin su Almakoɗa, su kuma shina Nalan Abdul Garko, su kuma shinan yaɗa labarai kuma Abdullahi Waiya, su aikatar Ibrahim Yakubu Adamu, idan ka ɗauki irin wannan da suke taimako, an gaza waɗanda za su taimaki harkar, amma ita tana taimako na ƙananan 'yan jam'iyya.
To amma idan yangu-yangu bai ganta ta gan shi ba, me yasa ka zo ka ce gwamna yayi kaza kaza ba tare da an bari kwamiti ya gama aiki?
Ai a yanzu ma ina za a ganni ko ta gani, magana ce ma a yanzu magana da nake ma a dakace take, ana bincike. Yasa muke da yaƙinin binciken zai tabbatar da alkhairi akan ta, ba komai sai alkhairi. Yasa muke kira da mai girma gwamna a tsaya a tabbatar da masoyi, a kare mutuncin masoyi.
Matashi Habibu Indabawa mai yangu-yangu kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano. Shi kuwa tsohon kansilan mazaɓar na isa Alhaji Kabiru Shugaba ya ce sun daɗe suna yi wa siyasa wahala, amma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, tare da sukuwa da zamiya kan wani ɗan siyasa da ya tsaya takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Saboda mun kwana mun tashi har yanzu siyasa muke, amma mun fuskanci mu muke son mutane amma mutane ba sa son mu. Mu muke mutane halacci amma mutane ba su yi mana halacci, saboda mu ba ma iya bambadanci, ba ma tumasanci, ba ma tsegumi, ba ma gulma, ba ma cin amana, ba ma gidan ƙaura, ba ma gidan goji. Muna tsitsayin zaka kan aƙida da sauransu. Yanzu abin da nake so in gaya ma shine a Kano Central a nan malamai suke, a nan masana suke, a gurin shugabannin ɗariƙoƙi suke da sauransu, da kuma wanda suke sauran ƙaza local government. Amma ina tabbatar maka cewa Kano ba za a yi malami da allo ya yi yamma ba, sai dai mai malami da tamsiri da ansa fatawa da tamsiri da karatu iri na ilimi, ba malami na buge ba. Saboda haka muna tabbatar maka da cewa Malam Ibrahim Shekarau, mun yi zagayen kutun kana, mun je mun tabbatar da Malam Kanari. Malam Kanari ya buga mana alƙalma, ya tabbatar mana da wanda zai sanata a Kano Central yana harfa guda bakwai a ilimin Arabic, harfa guda bakwai a alƙalma na boko. Sai muka ga kowane masu ilimi masu harfa ne guda bakwai, Malam Ibrahim, Malam Ibrahim. To sai muka ga ashe ba wannan Malam Ibrahim Shekarau ba, saboda ba nan malamin da muke so ba ne. Saboda haka muke kira da Malam Ibrahim Shekarau, ka hakura. In ma ba ka hakura tunda an tabbatar maka takarar, to shikenan muna kiran Malam Ibrahim Khalid. Malam Ibrahim Khalid dan Zaitawa, dan Koki, dan mutanen Agalawa, dan mutanen Bare Bare, dan mutanen Makera da Majema da yan Dukawa da yan Goro da duk da suke jihar Kano, muna goyon bayan ka, ka fito ka tsaya takarar sanata a jam'iyyar ADC.
Amma ba lokaci ya riga ya ƙure wa shi Malam Ibrahim Khalil ba, shi ko Malam Shekarau ma wai ko Dan koli ya tashi ya ci riba.
Abin da muke so ya tsaya, mu so muke zo ya tsaya.
A wace jam'iyya zai tsaya?
ADC. Kai ya haƙura da takarar gwamna ya tsaya ADC a nan Ai har gobe ADC bata gama tsaye da ɗan takarar sanatan ta a Kano Central ba.
Kamar lokaci ya riga ya ƙure.
Idan aka tsaye da shi, to za a yi taron dango, ina gama ba inda za a wahala wajen
Ina wani jakada da aka ce shi kuma an ba shi ma?
To wannan da aka bashi, ai na tambayi Malam Ilalu, ya ce ba zai ci ba. Na tambayi Kanari, ya ce ba zai ci ba. Na tambayi Sandawo da bata duka bata zunguri, ta ce ba zai ci ba, saboda in bai ki ba kuwa to za ta dake shi a gadon bayan.
Dukkan su fa a ƙarƙashin Allah suke fa.
Duk a ƙarƙashin Allah suke, amma kuma ya fi sanin Allah a zahiri da baɗi sai ka ɗauki Malam Ibrahim Khalil, domin shine zai nuna ma hanyar tafarkin Allah, ba tafarkin lissafin 2 plus 2 ba.
Alhaji Kabiru shugaba ƙofar Na'isa kenan, tsohon kansilan mazaɓar Na'isa daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.